Shi mata ta biyu ta fahimci wannan, ki yi haƙuri, amma bari in gaya miki gaskiyar lamari. Mata ta biyu a gida kamar matsayin makanike take ga mai mota. Yanzu in ka diba, in aka tashi wannan karatun, ka je ka yi statistics, in aure 10 ya mutu, takwas duk na mata ta biyu ne. Mata ta ɗaya mafi yawa in ta shiga, ta shiga permanent member ce. Mata ta biyu in ta zo, ita ke zaman cewa ɗarɗarɗar take yi. A kowane gida haka za ka diba, kowane gida. Ban ce ka sa mutane ido a unguwarsu ba, amma dai ka diba ka gani. In mata ta farko ta shigo, tana da permanent seat a ko'ina a mafi yawan abu. Ta biyu kuma kamar makanike take. Me makanike? In mutum yana da mota sai ta lalace, mota ita ce uwar gida, sai ya ji bai jin daɗin motar, sai ya je ya kira bakanike. In bakanike ya zo ya gyara motar, sai ya aje namba ta cikin waya. Don haka yanzu ga uwar gida, ga amarya, bakanike ga yanan shi ma ina tare da shi, kuma ga uwar gida. In ya zo ya kasa gyarawa, shi zai sallama, bai sallama mota ta. Haka haka mutane suke da amarya. In mutum ya je amarya, saboda akwai wani existing gap ne a gidan da yake so ta cike. In ta zo ta kasa cike wannan gap ɗin, she will have to leave. Dole ita za ta tafiya. In ta zo ta cike wannan gap ɗin, sai a dinga zama lafiya ƙalau. Nan shi kowa, uwar gida ta bai nuna adalci, uwar gida ta bai nuna adalci. In dai ba ki riga ki shigo daga farko ba, to sai ki yi haƙuri. Duk da a musulunci babu concept ɗin uwar gida, musulunci babu adalci ya ce a daidaita, amma ya riga ya shiga ciki yau da gobe na cewa wannan an saba da ita, an yi waye, duk abin da ya sa mutum ya je ƙaro mata ta biyu, to akwai gap ne da yake so a ciki. Ko dai akwai wani abu da bai samu ga mata farko, ko akwai wani abu yana samun komai, yana son ƙari ne, wani abu yake so ƙari. To in mata ta biyu bata fahimci hakan ba, to shi yake sa a yi ta samun matsaloli, a yi ta samun matsaloli da ita, saboda sai ta dinga diba yadda mata farko ta diba ba, a'a, ba haka ba ne. In ki fahimci haka, sai a tafi.